Nijar kuma wani bincike ne da aka gudanar tare da haɗin gwiwar Bankin Duniya domin tantance yawan ma'aikatan ƙasar na gaskiya ya gano cewa akwai ma'aikata sama da 6,000 da ake biyan su albashi a duk wata. Sannan a yanzu haka wasu ma'aikatan sama da 2,500 da ba su bayyana a gaban kwamitin ba, kuma babu wani bincike bayanai game da su. Abdu Halilu ya nemi ji ta bakin wato Ibro Kani, mataimakin magatakarda na haɗaɗɗiyar ƙungiyar ƙwadago a Jamhuriyar ta Nijar ta CDTN, kan wannan batu.
Lalle wannan bincike ba sabon abu ba ne, tunda an riƙa yi ne shekarun baya. Operation Betage ake ce mai, biya wanda aka yi takanas zuwa ga masu kula da bintilmami, ka zo can ma'aikatar tasu a biya ka da dukka wasu takardu naka wanda ka gwadin kai lalle ma'aikaci ne. To shi wanda an kai wannan kwanuka shi ne wanda an kai bincike wanda sai ka karanta takardunka, ba biya ba ne takanas aka shi wanga ya bambanta, don sabida a san mizanin ma'aikata nawa ne gwamnati ke biya. Don haka aka yi wannan abin da muka ce ma recensement biometric, ko mu ce muka binciken ma'aikata. Mutum 6,164 ɗin da muka gani sun kai nazari bisa gare su, kuma wasu suka kawo lalle a takardunsu, aka tabbatar da haka nan ne, aka yi raskwana, sai ya kasance waɗanda sam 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 har yanzu ba su kawo takardunsu ko ba a gansu ba a san inda suke ba, su ne wannan 2,180.
Alƙaluma sun nuna da cewa binciken ya gano da cewa akwai ma'aikata na boge, me za ka ce?
Ka san irin wanga abu lalle duk ya aka yi shi abu ne wanda sai an samu kwaskwarima a cikin shi. Tana yiwuwa yadda kace ɗin ne, kuma tana yiwuwa sakaci ga wasu har yanzu ba a gyara takardun ba. Fatan da muke yi, in dai akwai ma'aikatan, tun da ka san ma'aikaci da albashi suka rayuwa, in akwai ma'aikatan waɗanga su gabatar da kansu su ba takardu, in babu su kamar da kace haka za a yi kawai shi kenan, za a ja wannan babu su ne kawai ana zuba ne haka nan, in dai ba su gabatar da kansu ba.
Su waɗannan ma'aikata da suka gamu da wannan matsala, shin ta wace hanya aka bi aka ɗauke su?
Wannan tambaya taka tana da wuya amsawa in ka ce ba a ɗauke su ta hanyar da ya dace ba, saboda lokacin ma da an ka yi a bara ɗin 2022, akwai waɗanda takanas suka kira mu don sabida suna ce a su ga inda sun ka aje takardunsu, an ce kun babu sunayensu, saboda lokaci zuwa lokaci ana hiddo duka waɗanda sunayen nasu ba su shiga ba, kuma a ce har yanzu sai sun gyara harkokinsu. Amma in baka tabbacin yadda an ka ɗauke su, wannan shina da wuya, sai dai kwamiti wanda an ka sa shi wannan nazarin, in hali ya hutu ya gaya mana, ko waɗanda ka wakilcin musu hutu bayan an sha lokaci da an ka riƙe albashin nasu, shi hito su gaya mana su ce wannan na jabu ne, an samu ma'aikaci kaza na jabu ko kaza ba na jabu ne. Amma shi na da wuya a halin da ake yanzu da in ce ma ɗaukar da an kai musu ba ta ƙwarai ba ce, tunda ban san su ba kuma ban san ya an ka ɗauke su ba.
Ana iya cewa dai ta faru ta ƙare, yanzu wane gyara za a yi kan wannan matsala?
An ce 2,180 har yanzu ba san ina ne suke ba, ina ne suka dosa. Gyaran shi in an yi kwaci bisa ga a hidda sunanka, in ka kawo takardunka wahalas sai a maida, shi ne gyaran. In ka ba wanda ya zo ya ce a shi ba albashi ne ba ne, shi ba cire mai albashi ba, wanda ya zo ce an cire mai albashi, to a gyaran bai da waya, tun da dai ka san kai da kanka ya ne gyaran zashi.
Ibro Kane kenan na ƙungiyar CDTN a Jamhuriyar Nijar. Da haka agogo muke cewa ƙarfe 8 saura minti 13 a Najeriya da Nijar ɗan 7 saura minti 13 agogon GMT. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da shirin hantsi daga nan sashen Hausa na BBC. A shafinmu na bbchausa.com ana iya karanta matsaloli biyar da Najeriya ta kasa magancewa tun bayan samun 'yancin kai, da kuma shugaban Najeriya, wato tsohon shugaban Najeriya, wato Muhammadu Buhari kenan, da ke cewa bai yi nadamar ayyukansa ba, in ji Garba Shehu. Sai waiwaye da makai kan makomawar Tinubu gida da ceto ɗaliban jami'ar tarayya ta Gusau. To a A cikin shirin an ji shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce gwamnati za ta yi wa ƙananan ma'aikata ƙarin naira 25,000 kan albashinsu na tsawon wata 6 a jawabinsa na cikar ƙasar shekara 63 da samun 'yanci. Yanzu kuma sai shirinmu na amsoshin takardunku.
Assalamu alaikum. Da aka rufe. Amma kafin nan bari mu soma da tambayar da Umar Aminu Daura ya aiko mana, inda yake son sanin shin ko akwai alaka tsakanin masarautar Daura da ta Kanon Dabo? To na mika wannan tambaya taka ga Malam Ibrahim Ado Kurawa, mai nazari akan tarihi a jihar Kano, wanda kuma ya soma da bayar da amsa kamar haka.
Dama dai akwai magana da ake ta tarihin Bayajidda, duk da yake yawancin masana tarihi ba su yarda da wannan abun ba, akwai wanda ba su yarda da wannan magana ba. Amma dai kaga tunda duk ƙasar Hausa ce, tun daga Agadez har zuwa Zazzau, duk suna da alaƙa ta magana harshe da al'adu.
To me ya haɗa wannan alaƙa tasu?
Saboda kaga harshen sai dai Hausawa ne dai, wannan ana ce mata ƙasar Hausa. Tun ƙarni na wato 6th century kenan.
Eh, ƙarni na shidda.
Eh. To saboda haka wannan ƙasar Hausa duk baki ɗaya asalin su ɗaya Hausawa ne. To kaga ta wannan farin kenan. Sannan zamantakewa da mulki kuma an samu alaƙoƙi. Misali, lokacin jihadin Shehu Usman Dan Fodiyo, malamai daga Kano sun taimaka wa Malam Ishaq na Daura. Bayan Nasara Bature ya zo, ya canja daga wanda suke yi jihadi ya dawo da wanda aka kora lokacin jihadi. To su wanda suke jihadin nan, wasu daga cikin sun dawo ƙasar Kano sun zauna kuma sun riƙe mukamai, har da wanda ya yi dokajin Kano daga cikin wannan zuriya. Bayan wannan an ci gaba da alaƙa tsakanin sarakunan Kano da sarakunan Daura, wanda babban alaƙar nan ta sa ana auratayya tsakanin wannan gidaje na sarauta da 'ya'yansu da sarakunansu. Kuma musamman sarkin Daura Muhammad Bashar ya zama babban aminin sarkin Kano Alhaji Ado Bayero. To kaga wannan abu ya tabbata har zuwa wannan zamani namu kenan.
Malam Ibrahim, baya ga wannan alaƙa ta tsatso, shin ɗan gidan sarautar Daura na iya riƙon gidan sarautar Kano? Haka su ma na Kano na iya yin sarauta a Daura?
Ai ba gadon sarauta ta wurin mahaifiya. Saboda haka babu wani ɗan, misali sarkin Kano ya auro ɗan sarkin Daura, a ce ɗan sarkin Kano ya zama sarkin Daura ko kuma sabanin haka. Ba irin sarautar Ingila ba ce da ɓangaren mace zai iya yi ko ɓangaren namiji a wani wurin, kamar yadda England ta haɗe da Scotland. To mu a nan ba haka bane. A patrilineal ba matrilineal ba. Ta ɓarin mahaifi ake ji ba ta ɓarin mahaifiya ba. Saboda haka dan auratayya sai dai ɗan uwantaka. Duk gidajen sarauta na arewacin Najeriya suna da alaƙoƙi tsakanin ta auratayya.
Mai tambayar kuma na son sanin yadda wannan dangantaka ta ɗore bayan jihadin Shehu Usman Dan Fodiyo, ganin cewa daga baya ne Fulani suka so masarauta a gidajen sarautar ƙasar Hausa.
To wannan kuma wani abu ne daban. Lokacin da aka yi jihadin Shehu Usman Dan Fodiyo, yawancin almajiransa Fulani ne. Kaga amma kaga na Bauchi ai ba Fulatani bane. Amma yawancin sauran almajiran, saboda a wannan zamani Fulani su suke yin karatu, shi yasa sai ya kasance yawancin wanda suke jihadin nan Fulani. Amma an na samu Hausawa ma da yawa, kamar a Kano muna da Usman Al-Hausawi, wanda yana daga cikin majalisar sarki kuma yana daga cikin almajiran Dan Fodiyo da suka je. Amma yawanci wanda suka yi jihadin nan, saboda su suke yin karatu a wannan lokaci, Fulani a matsayin malamai suka zo a ƙarni na 14. Sun zo sun kawo littattafai na tauhidi da na balaga da na sarf. To tun a wannan lokacin su ne malamai. To kuma da shi Dan Fodiyo ya zo da awarsa, kaga wanda suke almajirai su ne suka karɓa. Amma wasu wuraren da babu irin wannan malaman an samu, misali kamar yanzu a ƙasar Bauchi an samu shi sarkin Bauchi a kuma kaga shi ba Fulani ba. To amma sauran wuraren a yawancin almajiran nasu Fulani. Kuma kamar a Zazzau an samu wanda kuma dama da Fulanin amma kuma suna da alaka da bare bare. To duk kaga dai almajirai ne, ba wai akan matsayin kabila aka ba su wannan sarautar ba. Kuma Bature da ya zo don ya haɗa rigima sai ya kori wanda suke yi a Daura, ya kawo wanda suke yi da can, wato asalin su gidan da ba na Fulanin ba. Har yanzu su mutanen Daura suna girmama gidan Shehu Dan Fodiyo.
Malam Ibrahim, masarautar Daura an santa a matsayin daɗaɗɗiya a ƙasar Hausa. A baya ga masarautar Kano, akwai wasu gidajen sarauta a ƙasar Hausa da ake ganin suna da nasaba ta ƙud da ƙud da ita masarautar Daura ɗin?
To ai ka san kamar su Daura da suke bayarwa a tarihi nasu cewa duk sarautu kafin zuwan iyalin Shehu Usman Dan Fodiyo asalin su daga Daura ne. Misali da Bawo da wanda ya je Zazzau da wanda ya je
Ɗaruruwan 'yan bindiga da suka zo a kan babura a wajejen ƙarfe 9 na safiyar Alhamis.